Makka illa man arrafaha, sai dai wanda zai je shelanta ya ce na tsinci abu kaza, na tsinci abu kaza, na tsinci abu kaza, ko kuma wanda zai ɗauka ya kai ma askarawa, ko kuma ya kai ma hukuman da suke da haƙƙin shelanta ababen da aka batar a garin Makka. Da haka duk inda ka tsinci kuɗi a garin Makka, ka tsinci riyal 50, riyal 100, kar ka ce Allah ya baka. Eh, Allah ya baka dama kai tsintuwan, amma wajibi ne sai ka ɗauka ka kai ma mahukunta a wannan gari na Makka domin su shelanta. To ballantana ka tsinci daloli ko ka tsinci riyaloli masu ɗimbin yawa, to haramun ne mutum ya ce zai ɓoye, ko kuma ka ce ka tsinci gwal ko ka tsinci wani wata haja mai kima, haramun ne duk inda ka tsinci irin wannan sai dai ka mai da shi, ko kuma in ba za ka iya haka nan ba ka zaga ka tafi ka bar shi. Amma haramun ne kai tsintuwa sai dai ga wanda zai shelanta. Wala yuqtala khalahu, haka nan dai duk wata itaciya wacce take tsaron Allah ne ba tsaron bayi ba, to haramun ne mutum ya karya ta ko ya ainihin tumɓike ta, ya cire ta daga maɓuɓɓuganta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da sun ruwaito shi. Yana da kyau kuma fahimci cewa wannan haramcin da wannan bigiran Allah subhanahu wata'ala ya bashi da wannan wato amincin, to daga nan fa har tashin alkiyama ne. Musamman idan ka yi la'akari da cewa tun kafin ma zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama akwai waɗanda suka nemi su kai hari garin Makka, amma Allah subhanahu wata'ala ya tumɓuke su daga tushensu, suka tasa giwaye a gaba suna nufin su je su rushe ɗakin Ka'aba. To ɗaki ne mai alfarma kuma ɗaki ne amintacce, sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki gabarin kare ɗakinsa da karan kansa, yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga yadda Allah mahalicci ya aikata ya kace kace da mutanen giwa ba, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ta yinda ya sanya kaidinsu da makircinsu da mugun shirye-shiryen da suka yi da rusa ɗakin Ka'aba, duk wannan sai ya zama sun yi shi a cikin ɓata da halaka da taɓewa. Daga nan Allah subhanahu wata'ala ya aika masa da tsuntsaye runduna runduna, tarmihim bi hijaratin min sijil, tana jefan su da tsakon kwani waɗanda yake suna ɗauke da wato ainihin zafi na wutan jahannama. Faja'alhum ka asfin ma'kul, aka mai da su kaman karmami wanda shanu suka yi daga-daga da su. To duka wannan fa ya faru ne, Allah ya halakar da ashabul fil domin ya nuna kiman ɗakinsa, ya ba ɗakin shi kariya da waɗannan abubuwa duka da aka yi musu. Allah ya yi haka ne li'ila fi Quraysh, domin Qurayshawa su zauna lafiya, aminci ya tabbata a cikin Qurayshawa, kasuwancinsu ya ɗore, zaman lafiyansu ya tabbata, a kuma gane kiman alfarman ɗakin Allah, a gane cewa duk wanda ya nufaci ɗakin Allah da mummunan aiki, to Allah subhanahu wata'ala ba zai bashi ba. Allah subhanahu wata'ala zai fallasa shi, zai tona masa asiri, zai kwance mishi zani a kasuwa, sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya ga bayansa, kuma sai ya nuna aya ga mutanen duniya akan duk wanda ya nufaci ɗakin Allah da cutarwa. Sai dai abin da zai faru a ƙarshen zamani na ƙaddaran Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah ya nufaci a ƙarshen zamani za a rushe ɗakin Ka'aba. Allah ka tsare. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin littafinsa abin da ke nuni akan cewa to dole ne fa kowa ya girmama wannan abin da Allah ya girmama, shine garin Makka, ya kuma mutunta wannan ɗaki mai alfarma, ya kuma yi taka tsantsan akan nufatan zunubi, ballantana aikata zunubin. Nufatan zunubi kawai, mutum ya ɗaura niyan zai zunubi, wanda idan a garinku ne in ka ɗaura niyan za ka yi zunubi sai baka yi ba, Allah subhanahu wataala ba zai rubuta maka zunubi ba. Idan ma tsoron Allah ta sanya ka bari, sai Allah ya rubuta maka lada cikakke akan wannan bari. Idan kuma tsoron Allah ba shi yasa ka bari ba, kawai ba daman yin zunubin ne, to Allah subhanahu wataala kuma ba zai rubuta maka kayi zunubi ba. Sabanin a garin Makka, duk wanda ya nufaci wani ɓanna a garin Makka, kawai mutum ya niyan bari in yi ɓanna iri kaza, to a lokacin nan Allah ya yi alƙawarin sai ya ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. A inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wanda ya nufaci ya irada ya niyan zai yi wani mummunan aiki na zalunci, Allah ce nuziquhu min azabin alim, mun alƙawarta mishi sai mun ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. Wannan ya sanya magabata da dama suna taka tsantsan wurin yin mummunan abu ko kuskure a cikin garin Makka. Har Abdulrazak ya rawaito a cikin Musannaf daga babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyidina Umar, yana cewa wallahi in yi zunubi guda 70 a anguwa kaza, ya faɗi wata anguwa ko wani gari Rakba, ya ce in yi zunubi so 70 wallahi ya fi sauƙin Laifi a wurin Allah ya fi sauƙin nauyi a wurin Allah fiye da in yi zunubi so ɗaya a cikin garin Makka. Da haka mutum ya zunubi so 70 a wani gari wanda ba garin Makka ba, to ya fi sauƙi fiye da mutum ya zunubi ƙwara ɗaya tak a cikin garin Makka. Kenan alhazai suna da aiki a gabansu. Ashe ba zuwa Maka kawai ba ne, ba batun kawai yanzu a zo a ci ai an biya mun nema, ai ke ma an biya miki, to ai shikenan. To akwai wani ƙalubale da ya wajaba kowane Alhaji ya sani. Garin Makka, kai zunubi a garinku ko a wani gari so 70 ya fi sauƙi fiye da ka je garin Makka kai zunubi. Ina waɗanda suka je suna zage-zage, ina waɗanda sukan je suna giba, ina waɗanda sukan je har shirka da Allah ana yi fa a garin Makka. Akwai waɗanda za su je a ba su wata irin sa'a, mushrikar sa'a, a ce in sun je garin Makka kai zina, in ka je garin Makka kai luwaɗi, in ka je garin Makka kai kaza, ko in kana ɗawafi kai ta bin wata mata kana mammanne ta, kana mammannewa da jikinta, buƙata kaza za ta biya. Ko kuma in ka ga dama kai kaza, ko a ba wata mace wani abu a ce in kin je gurin ɗakin Ka'aba, ki shiga ɗakin Ka'aba da jinin al'adanki, ki shafo jinin al'adanki goga ma ɗakin Ka'aba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan mutane ba su iya imani da Allah sai sun haɗa ta da shirka. To yanzu fa wannan fa ana taɗin a wani gari kai zunubi 70 ya fi sauƙi fiye da ka je ɗakin Allah. To din tonin tsiwa da tsokalan Allah sai an je kusa da ɗakin Allah tukuna, sannan sai ga wani ya je yana baje abin nan ɗinsa na fitsara da lalata. Waɗansu kuma mitin ne na siyasa, ana son a shirya wani makirci da za a kashe wani, a raunana wani, sai a ce a haɗa maka don a yi mitin ba wanda ya san an yi. To mahalicin Allah, a mahalicin ɗakin Allah subhanahu wata'ala, to ya san abin da aka yi. Al-Imamu Tabari ya kawo wani asari ke cewa Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, yana da